Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi tare da masu yi. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa a yi sallah tare da masu yi a sallar jam'i. To wannan a yi sallah tare da masu yi a yi jam'i mustahabbi ne, a ina nufi sunna ce ko wajibi ne? Idan wajibin ne, alal kifaya ko alal a'yan? Wannan guda uku shine sabanin malamai. Waɗansu suka ce sunna ce mu'akkada yin sallar jam'i, saboda Allah ya ce warka umar raki'in, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja. Sallar jam'i tafi sallar mutum ɗaya da daraja 27. Don haka tun da ya ce tafi, ana so ka yi kenan, ba wajibi ba ne. An gane ko? Hadisin Abdullahi bin Umar, kuma wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, shine ra'ayin Malikiya, shine ra'ayin Hanafiya, shine ra'ayin Shafi'iyya, cewa wato sallar jam'i sunna ce mu'akkada, ba wajibi ba. Waɗansu malamai suka ce a'a, wajibi ne amma alal kifaya. Wajibi ne ta yanda idan waɗansu sun zo masallaci sun yi, to sun ɗauke ma wasu, wasu suna iya yi a gida, amma dole a yi jam'i. In ba za ka samu jam'i ba, wajibi ne ka zo ka yi a masallaci. Amma in za ka iya samun jam'i ko a musalla ko a gida ko a kasuwa ko baka zo masallaci ba, ba wajibi ba ne in dai waɗansu za su yi. Amma in ba za a yi ba, wajibi ne kai ma dole ka sai ka zo. Ina fata an fahimta. Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malaman Shafi'iyya, shine ra'ayin al-Imam Nawawi a sharhin sa na wannan hadisin a cikin Sahih Muslim da kuma a cikin Al-Majmu'. Shine kuma ra'ayin ma malaman Hanabila, Ibn Qudama a cikin Al-Mughni haka ya faɗa, cewa farilla ce amma alal kifaya, wasu na ɗaukewa waɗansu, sauran mutane suna iya yi. Shi yasa yake cewa wa tasihhu fil baiti was sahara, ya halatta ka yi jam'inka a gida. Wannan shine ra'ayin malaman Malikiya da yawa, zaka ga sun faɗa cewa kana iya zama da matarka ko ma da kuyangarka, in ka ja ta ka tsaya a nan ta ɗan kai kai ta bayan sallar ta yi, ku riga kun yi jam'i. Warka umma raki'in, Allah ce ku yi tare da wasu, kar kai kai kaɗai. An fahimta ko? Amma malaman Zahiriya, wanda sun samu goyon bayan wasu malamai kamar Shekul Islam Ibn Taimiyya da Malam Ibn Uthaymin, duk wanda yake karanta fatawarsa zai ga ya ce sallar jam'i wajibi ne, ko a halin tafiya kake wajibi ne, balle kana zaman gida, in dai kai namiji ne. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sala, in dai kana tare da su ana yaƙi ma, to kai ka tsayar musu sallah, ka zama liman su bi ka a jam'i. Idan ana yaƙi Allah bai sauke musu ya ce kowa ya sallarsa shi kaɗai ba, yaya za a ce kuma sallah wato a gida a ce shi kuma ya halatta ka yi kai kaɗanka? Ana fahimta da kyau ko? Don haka sai suka ce sallar jam'i wajibi ne. To wannan zancen ya fi ƙarfi saboda wannan dalilin. To amma shin sallar jam'i wajibi ne, ba sunna mu'akkada ba, amma sallar jam'in dole sai a masallaci? Shine matsala ta biyu da ɗazu na fara shigar da ita. Ko kuma a'a, ko a gida kai ka saukar da wannan farilla ta yin jam'in. Sallar jam'i wajibi ne ko ba wajibi ba, wannan matsala ce daban. Sallar jam'i sai a masallaci ko zaka iya yin jam'i a gida, wannan kuma wata matsala ce daban, yanzu akan ta muke, mun gama da waccan. Sallar jam'i dole sai a masallaci, wannan shine ra'ayin Zahiriya. Sallar jam'i dole a yi amma ba dole sai a masallaci ba, wannan shine ra'ayin waɗanda na faɗa a dazu cikin malaman Shafi'iya da Hanabila. Sallar jam'i ba dole ba ne, kana iya yi kai kaɗanka, in kai a gida ma ya yi, amma in kai jam'in ya yi amma ya fi lada ne in kai kai kaɗai ma ya yi. Wannan shine ra'ayin jumhur. An fahimta? To amma sallar jam'i kuma a masallaci wajibi ne, in ji waɗannan suka ce, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar da yake cikin hadisin Abu Huraira, ya ce sora kaɗan da na sa an ɗauki itatuwan wuta da bakin wuta, na je gidajen waɗanda ba sa zuwa masallaci na ƙona musu gida. Laqad hamamtu an amura bis salati fatuqam thumma antaliqa ila rijalin la yashhaduna salata fa uharriqa alaihim buyutahum. Suka ce duk tausayin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai je ya ƙona gida, wannan dole wajibi ne. Sannan hadisin Anas dan Malik na Abdullahi ibn Ummi Maktum, wanda ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya da ɗan jagora kuma masallaci in yana zuwa yana wahala, shin za a bashi sauƙi? Annabi ya ce masa an baka. Sai da ya juya Annabi ya ce zo, hal tasma'un nida, kana jin kiran sallah daga gida? Ya ce ina ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ajib, ka amsa, la ajidu laka rukhsa, ban sama maka wani sauƙi ba a shari'ar Allah, dole ka zo masallaci. Idan an yi haka wa makaho, to me gani fa?
Matashi mai gani da ido huɗu ba. Saboda haka wajibi ne sallar jam'i a masallaci. Amma su sauran malamai suka ce ba wajibi ba ne dole sai a masallaci. Su suka ce dalilin su shine saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma waɗansu da ya gansu ya yi sallah, su kuma suna baya ba su yi ba. Sai ce ma mana kuma an tusalli ya ma'ana, me hana kuma ku yi sallah tare da mu ba? Suka ce sallai na fi rihalina, mun yi sallah a gida. Sai annabi ya ce kar ku ƙara haka, ko kun yi sallah a gida, in kun zo kun samu ina sallah ko ana jam'i, ku bi jam'in, waccan taku sai ta zama nafila. Annabi ya ce tana ba ta yi kyau ba? Ya ce kar ku ƙara yin sallah a gida? A ya ce kar ku ƙara ganin ana sallah ku kuma ba ku yi sallah ba. Suka ce ya nuna ashe sallar ta yi. Na biyu suka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato kamar yadda Nana Aisha ta ce ya yi sallah a gida, waɗansu suka zo suka bi shi har ya yi sallah a zaune, yana sallarsa a gida ne, suka zo suka bi shi lokacin bai da lafiya. Sai aka ce ashe ana iya yin sallan jam'i a gida, inda shi kaɗai da bai da lafiya ne mai wannan uzurin da sai ce ku ku je masallaci, ni kaɗai zan yi a gida. Sai ya bi su suna tsema, sai ce ku ku zauna duk da baku da lafiya, idan kuka bi liman fa idza salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'in. Sai aka ce tunda ya yarda suka bi shi, ashe ya halatta a jam'i a gida kenan. Ina fata an fahimta. Ni dai zancen da yafi kwanta mun a rai shine wajibi ne ka je masallaci, amma idan ka yi sallah a gida na jam'i ma sallar ta yi, saboda waɗannan hadisai sun nuna sallar ta yi, waɗancan kuma sun nuna dole ne a zo masallaci. To sai mas'ala ta ƙarshe ita ce, shin yaya sallar jam'i ga mata kuma? Shin ya wajaba su ma ya shi ma mustahabbi ne, mata suna iya zuwa jam'i? Eh, mustahabbi ne in ji malaman Shafi'iyya da Hanabila. A'a, ba mustahabbi ba ne in ji Malikiya da Hanafiya. Malikiya suka ce mata ba ruwansu da masallaci. Hanafiya suka ce akwai fitina a ciki, don haka su zauna a gida. Su Malikiya suka ce su mata ba a ɗora musu ba, amma in ta zo ta yi sallar ta yi, amma mace ta ja mace sallar ba ta yi ba. Hanafiya suka ce ba ɗora musu ba kuma ba mustahabi ba ne, amma in mace ta ja su sallar ta yi. Kun gane bambancin? To amma Hanabila da Shafi'iya suka ce mustahabbi ne, sunna ne gare su idan suna so, kuma in sun zo za su samu lada. Amma kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi sallah a gida ya fi musu lada, amma in sun zo su samu ladar jam'i, in sun yi sallah a gida kuma za su bi ladan biyayya da sallah a ɗakin miji. Amma ya ce wancan ya fi. An fahimta ko? Don haka yin sallan jam'in mata ya halatta kuma ya inganta a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mata a zamaninsa suna jan sallah, an samu a cikin sunan da athar, Nana Aisha ta zama limamiya, Ummu Salama ta zama limamiya, sannan Ummu Waraka ta kasance tana jan mata sallah, kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa mata ladanin da zai je ya kola kiran sallah, sai matan su je gidanta, shi kuma ya dawo ya yi sallah a wurin maza. Don haka wannan ya nuna cewa ba laifi ba ne sallar mata, kuma babu laifi idan sun yi jam'i a tsakaninsu, amma ita babu limamiyan da za ta wuce gaba, sai dai ta tsaya a tsakiyan sahu, yan mata suna gefen damanta da hagunta, in ta yi ruku'u da sujada su kuma su yi mata biyayya. Abinda lokaci ba mu daman mu faɗa kenan, wanda ya zama daidai a ciki Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.